Akwai abin da ya shafi Imamu Jawad salamullahi alaihi ko? Jiya 29 ne ya zama ranar shahadarsa. To ayi afwa, da ya kamata a ce ba don wannan karatun namu ya yi tsawo ba, to amma dai ita ce ranar shahadarsa. A madadin maimakon mu yi a ce za a yi magana ko ziyararsa aka yi ko ina ga za ta wadatar. Imamu Jawad salamullahi alaihi, ɗan Imamu Ali Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi. Bayan Imamu na Ali Rida, amincin Allah ya tabbata a gare shi, yanayi ya haɗu da yarinnuka da dama dai an san yadda aka yi. Kuma shi kaga a tarihin sa ma kurkukun da aka kai shi an taɓa saka shi a kwanaki wani ya ɗan yi postin ɗin kurkukun da ya zauna rijiya ce. An lura bayan in an shiga gidan kurkuku za a shigo ɗaki irin wannan, ɗakin irin wannan kuma za a ga matattakala balal bene ta yi ƙasa mai zurfi. Rijiya ce sosai ƙarama da ba ka miƙe ƙafafu a ciki ba. Nan ya zauna ya yi shekaru. Wani ƙaunin ma an ce nan ne sai da ya shahada suka fidda shi daga ciki. Wani ƙaunin, amma wani ƙaunin tunda an kawo akwai matarsa 'yar gidan abin nan Abdullahi Mamun wanda ya kashe Imam Ali Rida, to ‘yarsa kuma ya aura wa Imam Jawad saboda ɗauke hankalin jama'a. Shi ya kashe mahaifinsa kuma ya shiga ruɗu, wai an yi babban rashi. Sannu ɗan marayan Allah, zan baka ‘yata. Ya ba shi ‘yarsa. An lura? To ita ma dashe ne saboda ɗauke hankalin jama'a. Sai ya ba shi ‘yarsa, suna tare da ita bayan shahadar Imamu Rida ɗin, har shi Imamu Jawad dole ta sa ya kuma komawa Madina da zama saboda takura da yake fuskanta. Shi dai wannan ɗin dai gashi sarkinsa ne, amma kuma yana bin matakai kala-kala daban-daban na san ya ga ya halaka Imamu Rida salamullahi alaihi. Allah ta'ala bai ba, a haka ne har Allah ya halakar da shi. To bayan mutuwarsa kuma wanda ya gade shi, shi kuma ana ce masa Mu'tasim, shi ma la'anatullahi alaihi ko. To shi ma sai ya zamo ya kuma tilasta kamar yanda shi wancan Abdullahi Ma'mun ya tilasta Imam Rida dole ya dawo kusa da shi a Madina, shi ma dole ya tilasta masa ya dawo, har wala ya kuma dawo da shi nan inda yake. To da ya dawo da shi kuma sai ya ce masa wannan yana da ɗa. Yanzu shi Mu'tasim ƙane ne a wajen Mamun, yana da ɗa namiji ƙarami. Sai ya ba shi shi ya ce masa bari in baka wannan ya zama maka ɗa. An lura? Tunda ita kaga ai la mahalun alaiha ta haifi imami ko? Ba zai zama a ce ita ce, tunda ita ce ta shahada, da ita aka yi amfani mai wajen shahadantar da shi, kamar yadda matan Imam Hassan ta yi da wasu daga cikin matan manzon Allah, to ita ce ta shahadantar da shi. To amma da aka zo ita din ta kasa tsara yadda za a yi, aka ba shi wannan ɗan a matsayin ya zama ɗansu, ka gane, duk da ita ƙane ne a wajenta. To da shi ne aka tsatsara yadda aka yi. Wata rana Imam Jawad ɗin ya yi azumi, suka ba shi guba a cikin kayan buɗe baki. To kaga ya bambanta da duk da zai iya yiwa ko da yana kurkuku ma a kai masa, amma dai a cikin kayan buɗe baki dai aka kai masa abin da ya ci ya zama sanadiyan shahadarsa ta hanyar matarsa da ƙanansa da ƙananta. Matarsa ‘yar Ma'mun, ƙanan nata kuma ɗan Mu'tasim mai ci yanzu na kan gado a yanzu mara kan gado, an lura? To haka ya shahadantar da Imamu Jawad. Kuma shi Imamu Jawad ko ba komai lokacin su Sheikh Turi suna nan sun danka al'amarinsa a hannun masu waƙe ko ɗan uwa masu waƙe ake, in ban manta ba shine? Yau shine ake raya al'amuransa a al'amarin a ittihadance. To bayan nan ne kuma sai ya zamo ban sani ba har yanzu dai lamarin ya zamo yanzu ya shiga halin kalmar Imamu Zainul Abidin, la hawla wala quwwata illa billah ko a haka ake a yanzu. To amma dai yanzu daidai gwargwado wannan ɗan abin da muka yi ina ganin zai ba da wadatarwa. To akwai durus a cikin abin da ya shafi wahalhalu da su iyalan annabi suka samu. To amma wannan tunda lokaci ya ƙure, Imam Jawad ya fi ƙarfin a ce mun wuce ba a ce komai ba ne ba, shi yasa ma muka yi amfani da wannan wajen ƙara ƙuntata wa mutane, sai dai a yi haƙuri. Allah ta'ala ya ba mu ladan wanda manzo Allah yake cewa rahihu amrana rahimallahu man ahaya amrana. To wannan kenan. Ina jin akwai ziyara tasa maksusa keɓe.
To Imam Rida ko? To shikenan, wannan ta Imam Muhammad Jawad din ce. To ina jin ita za mu karanta, sai ya zama mun haƙura da ita mun tashi. Allah ya ba ya sa mu cikin lada. أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليك يا ولي الله، السلام عليك يا حجة الله، السلام عليك يا نور الله في ظلمات الأرض، السلام عليك يا ابن رسول الله، السلام عليك وعلى آبائك، السلام عليك وعلى أبنائك، السلام عليك وعلى أوليائك. أشهد أنك قد أقمت الصلاة وآتيت الزكاة وأمرت بالمعروف ونهيت عن المنكر وتلوت الكتاب حق تلاوتي وجاهدت في الله حق جهادي وصبرت على الأذى في جنبه حتى أتاك اليقين. أتيتك زائرة، أتيناك زائرين، أتيناك زائرين، عارفون بحقك، موالون لأوليائك، معادين لأعدائك، معادين لأعدائك. فاشفع لنا عند ربك، فاشفع لنا عند ربك، فاشفع لنا عند ربك. وصلى الله على محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. To insha Allah, Allah ta'ala ya biya bukatunmu duniya da lahira, al'umma annabi da iyalansa.